الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى أما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato 3 ga watan huɗu ne ko? Ina ganin kaman uku ne ba. Yau muna 3 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ash-Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, wato warkarwa dangane da sanar da mutane haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun tashi, wannan shine majalisi na 64. Mun fara al-fasl al-khamis, ru'yatuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li rabbih, ganin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ma Allah da kuma abin da malamai suke kai komo. Idan an ga gurin, za a ga wahaka Abul Fath ar-Razi wa Abul Laysi as-Samarqandi al-hikayata an Ka'ab. Wa rawa Abdullah ibn al-Harith qala, yake ta ishtama Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas sun haɗu wa Ka'abun da Ka'abun, fa qala Ibn Abbas, sai Abdullah dan Abbas ki faɗa. Idan wasu naku nuskan akwai bambanci, sai a faɗa mana ko daidai ne ko? Sai ya ce masa: amma nahnu Banu Hashim, mu Banu Hashim, fa naqulu, muna cewa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a rabbahu marratayn, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga Allah su biyu. Fa kabbara Ka'abun hatta jawabathu aljibalu, Ka'abu yayi kabbara har sai da duwatsu suka yi amsa amo. Kai kabbara a nan ajiyo sautin kabbaran daga wani guri yana amsawa daga nan da kai. Wa qala, yake cewa inna Allaha qasama ru'yatahu wa kalamahu baina Muhammadin wa Musa. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba wato ganinsa da kuma zance da shi tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Musa da kuma Annabi Musa. Fakallamahu Musa, Annabi Musa yayi magana da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ra'ahu Muhammadun bi qalbihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah da zuciyarsa. Wannan hadisi akhrajahu Tirmizi, namba ta biyun nan, wato mai lamba ta 3278, wanda kuma al-Allamatul Albani a cikin Al-Mishkat a namba ta 5661 ya faɗa cewa wannan hadisi ya inganta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan shine abin da ya ainihin wato faru. Rawa Shariku an Abi Dharr fi tafsir al-aya qala, ya ce ra'a an-nabiy rabbahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haka Samarqandi an Muhammad bin Ka'b al-Qurazi wa Rabi' bin Anas anna an-nabiy su'ila: hal ra'aita rabbaka? An tambayi Annabi, shin ko kaga Allah subhanahu wa ta'ala kuwa? Qala, sai ya ce wato ra'aituhu bi fuadi, na gan shi da idona, walam arahu bi aini, banga Allah subhanahu wa ta'ala da ido ba, amma na gan shi da zuci. Wannan shi ma akhrajahu Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sa da Ibnu Kasir min hadith Muhammad bin Ka'ab mursalan, wato magana ce zuwa gare shi.
Wa rawa Malik bin Yukhamir an Mu'adh an annabi qala, ya ce ra'aytu rabbi, na ga Ubangiji, wa zakara kalimatan, ya ambatu wata kalma, fa qala, sai ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, fima yaqtasimu al-mala'il a'la, ko fima yaqtasimu al-mala'ul a'la, akan me jama'ar sama madaukaka suke tattaunawa? Alhadisu. Da haka sai zamanto shi ma wannan hadisin ingantacce ne. Innama huwa min hadisi Abi Qilaba an Anas inda Tirmizi, yana cikin hadisin Abi Qilaba daga wajen Anas a cikin Tirmizi da al-Imam Ahmad fi hadith ru'yat al-manamiyya al-mashhura, huwa sahihun sahahu al-Allamah al-Albani. Wannan hadisi ingantacce ne. Wa fihi, a ciki ne annabi yake cewa atani rabbi azza wa jalla fi ahsani suratin ahsibuhu, ina ganin cewa ya anifin naumi, Allah subhanahu wata'ala ya zo min a cikin sura mafi kyau, amma fa a cikin bacci. To kuma in dai annabi ya gani a cikin bacci, amin yadda cewa mafarkin annabawa gaskiya ne, saboda idan ne ke bacci amma zuciyar ba ta yin bacci. Wa haka Abdurrazzaq anna al-Hasana, Abdurrazzaq ya hikaito ta al-Imam Hasan al-Basri kana ya halifu billahi, yakan yi rantsuwa da Allah ya ce laqad ra'a Muhammadur rabbahu, ya ce wallahi annabi Muhammad ya ga Allah. Wa haka Abu Umar at-Talmaki an Ikrama, shi ma ya ruwaito. Wa haka ba'dul mutakallimina, wasu daga cikin malaman tauhidi ɓangaren asha'ira sun hakaito hadal mazhab, wannan mazhabin, an Ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud. Wa haka Ibn Ishaq anna Marwana sa'ala Aba Huraira. Ibn Ishaq ya ruwaito, sahibul magazi kenan, cewa Marwana ya tambayi Abu Huraira hal ra'a Muhammadur rabbahu, shin annabi Muhammad ya ga Allah kuwa? Faqala, sai ce na'am, eh. Wa hakan naqashu an Ahmad bin Hanbal annahu qala, yati ana aqulu bi hadith ibn Abbas, ya ce ni ina faɗa da hadisin Abdullahi dan Abbas, shi al-Imam Ahmad kenan, bi ainihi ra'ahu, ra'ahu, da idan annabi, annabi da idan sai ya ga Allah, hattan qata'a nafsuhu, ya ci gaba da magana har sai da numfashi ya ɗauke. Ra'ahu, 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 ya'ani nafasa Ahmad, yana nufin numfashin al-Imam Ahmad. Kuma wanda ya karanta usulus sunna na al-Imam Ahmad da wasu masail na aqida zai ga cewa daga cikin magabata waɗanda suke da fahimtar cewa annabi ya ga Allah, al-Imam Ahmad, wannan ita ce fahimtarsa. Wa qala Abu Umar, Abu Umar ya faɗa yake cewa qala Ahmad bin Hanbal ra'ahu bi qalbihi, ya ga Allah da zuciyarsa, wajabuna anil qawli bi ru'yatihi fid dunya, sannan sai taka tsantsan wajen faɗarsa cewa ya gan shi da idansa a nan duniya, shine bil absar, da idanu. Wa qala Sa'id ibn Jubair la aqulu arahu, shi Sa'id ibn Jubair ya ce ni ba zan ce annabi ya ga Allah ba, sannan walam yarahu, sannan ba zan ce annabi bai ga Allah ba, ni ne na tsaya tsakiya. Wa qad ikhtulifa fi ta'wil al-ayati an Ibn Abbas, an ƙara wa juna ilimi wajen fassara wannan ayar daga Abdullahi dan Abbas wa Ikrama wal Hasan wa Ibn Mas'ud, fa hukiya an Ibn Abbas wa Ikrama, aka hikaito daga Abdullahi dan Abbas da Ikrama ra'ahu bi qalbihi, cewa manzon Allah ya ga Allah da zuciyarsa. Wa anil Hasan wa Ibn Mas'ud shine ra'a Jibril, ya ga mala'ika Jibril. Wa haka Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal an abihi annahu qala, yati ra'ahu, ya gan shi. Wa an Ibn Ata fi qawlihi ta'ala alam nashrah laka sadraka, ashe ba mu muka buɗe maka kirjinka ba? Qala, sai ya ce sharaha sadrahu li ru'yatihi, Allah ya buɗe ƙirjin manzon Allah dan ganin Allah subhanahu wata'ala din. Sannan wa sharaha sadara Musa, ya buɗe ƙirjin Annabi Musa lil kalami, saboda ya zance da shi, tare da cewa shi Annabi Musa sai da ya roki in shirahu sadar din, tunda ya daga hannu ya addu'a ya ce qala rabbi shrah li, Allah ka buɗe kirjina, wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Da ya gama addu'a ne bayan ya roƙa Allah sai ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, abin da ka roƙa an baka.
Amma shi manzon Allah ba daga hannu ya bai ce Allah ka buɗe min kirjina. Allah ne kawai ya ga dama ya ce alam nasharaha laka sadaraka, ashe ba mu muka buɗe ƙirjinka ba. Dan haka alam istifham ne da ma'anar taqairi, shine qad sharahna laka sadaraka, tabbas mu muka buɗe ainihin wato ƙirjinka. To sai ya ce Allah ya buɗe ƙirjin manzon Allah dan ganin Allah yayin da ya buɗe ƙirjin Annabi Musa saboda magana da Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine abin da ya faɗa. Wa qala Abu al-Hasan bin Ali bin Isma'il al-Ash'ari wa jama'atun min ashabihi, da wata jama'a daga cikin mutanansa suka ce innahu ra'a Allah ta'ala bi basarihi wa aini ra'sihi wa aini ra'sihi. Manzon Allah ya ga Allah subhanahu wata'ala da ganinsa da kuma idanunsa guda biyu. Wa qala, sai ce kullu ayatin, kowace aya utiyaha nabiyyun min al-anbiya'i, aka ba wani annabi daga cikin annabawa, faqad utiya mislaha nabiyuna sallallahu alaihi wasallama, an ba annabin mu irin wannan ayar ko kwatankwacinta. Tunda yayin da ya zamanto Annabi Musa daga cikin mu'jizarsa, wa idistasqa Musa liqaumihi, idan mutanen Annabi Musa suka nemi su shayar da ruwa, Allah ya ce da ki dutse da sandarsa, daga nan sai a samu idan ruwa guda biyu ko guda 12. Shi manzon Allah ba sai ya daki dutse da sanda ba, daga ɗan yatsun hannunsa in buƙatar ruwan ta taso ake samun ruwan. Shi yasa Alfazazi yake cajar alma'u min kafaihi yaqdi bi nafsihi ala sun'i maulahu. Idan aka daga ɗan yatsun manzon Allah ruwan ke bugowa ya fito. To kaga in ka hada wannan sai an yi amfani da sanda a biki dutse ruwa ya fito, da wanda ɗan yatsun ruwa ke fitowa daga ciki, ya za a hada? Kaga ba za a taɓa ainihin wato haɗawa ba. Saboda haka kuma wannan magana haka take. Sannan yayin da aka ba Annabi Musa sanda a matsayin mu'ujiza, da ya sa hannunsa haka haske ya fita. Yau da ba Annabi Musa ba sandar ba wannan ba mu'ujiza, sai dai labarinta. Amma kasancewa ga Alƙur'ani a gabanmu a matsayin al-mu'jizatul khalida, wannan kaga ba za ka haɗa ta da sandan Musa da abin da aka bashi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Ko wa khussa min bainihim, aka keɓance annaba tsakaninsu bi tablilin ru'ya, da fifita shi da ganin Allah subhanahu wata'ala. Wa waqafa ba'du mashayikhina fi hada, ya ce wasu daga cikin malaman mu sai suka tsaya akan wannan. Wa qala, sai ce laysa alaihi dalilun wadihun walakinahu ja'izun an yakuna. Babu wani dalili wanda yake bayyane, sai dai ya halatta ya kasance. Qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah. Al-qadi Abu al-Fadl, Allah ya datar da mu sannan ya datar da shi. Wal haqqu alladhi la mitra fihi, gaskiyar da babu kokonto a ciki, anna ru'yatahu, lalle ganin Allah subhanahu wata'ala fi dunya ja'izatun aqlan. Sai suka ce za ta yi a hankalce. Walaysa fil aqli, a cikin hankali babu ma yuhiluha, abin da yake koruwa cewa ba za a ga Allah ba a hankali kenan. Ame a hankali. Mu kuma muna da abu biyu, ash-shar'u wal aqlu. Da haka ita shari'a ko ita ake fara takdimi akan hankali. Shi yasa malamai suke cewa da al-aqlu as-sahihu da an-naqlu as-sarihu, abin da ya tabbata na wahayi daga Allah ko annabi ba sa cin karo. Inda ake tsammanin an ci karo, to dole a yi takdimin nassi akan hankali, dan hankali na samun matsala amma nassi bai samun matsala. Dalilu, suka ce dalili ala jawazi hafi dunya, akan cewa halaccin za a iya ganin Allah a duniya, su'al Musa laha, lokacin da Annabi Musa ya tambaya cewa yana so ya ga Allah. To sai mu dawo sai mu nakashe wannan ita kanta dalilin. Wa muhalu, suka ce saboda abu ne ba zai yiwu ba an ya jahala nabiyun, a ce wani annabi ya jahilci ma ya juzu, abin da bai halatta ba, alallahi, ga Allah, ko ma ya juzu alallahi wa ma la ya juzu alaihi, abin da ya halatta akan Allah da abin da bai halatta akan Allah ba. To mu dawo, shin an samu a Qur'ani annabawa su tambayi wani abu wanda Allah ya nuna masa ba zai yi ba, ko ba a samu ba? Eh, mu ɗauki Annabi Nuhu.
Sanda aka ce masa ya sassaka jirgi ya ɗauki duk wanda ke ciki, qul na hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu. Da aka gama ruwan tufanu ba ya ce inna ibni min ahli ba wa inna wa'adaka alhaqqu wa anta ahkamul mi. Sai da Allah ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun fala tasalni ma laysa laka bihi mi. Kenan tambayar da ya ce inna ibni min ahli, me yake tsammanin? Sanda aka ce wa ahalaka da iyalanka, ya ɗauka cewa matar ce za ta samu matsala, amma bandawa banda ɗan. Ke sa da aka tsallake sai ya ce inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaqqu, alƙawarinka gaskiya ne. Kenan mai annabi Nuhu ya ɗauka, an mai alƙawari za a tsallakar da shi, sannan ɗan zai yi mai zai tsallake. Wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Ai sai da Allah ya ce qala ya Nuhu innahu laysa innahu amalun, saboda ya aiki mara kyau. Haka fala tasalni ma laysa laka bihi min, abin da baka sani ba kaka tambaye ni, inni a'iduka an takuna. Kaga kai na tsaye Allah ya nasanta ta ina maka wa'azi kaka kasance daga cikin mutane jahilai. Sai dai ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi wa illam taghfir li wa tarhamni akun mi. Kaga azuwa ƙarshe. To mu dawo, idan wannan ita ce hujja suka ce ba zai yi ba a ce annabin Allah a ce wani abu wanda ya shafi Allah bai san ma ya juzu wa ma la ya juzu ba. Suka ce bal la yas'ala illa ja'idan, ba zai taɓa tambayar Allah ba sai abin da ya halatta zai yi, ghaira mustahilin, ba abin da ba zai yi ba. Walakin wuqu'uhu wa mushahadatuhu min al-ghaibi alladhi la ya'lamuhu illa man allamahu Allah. To kafin mu fassara wannan gaba sai mu sake tafiya na biyu, cewa balla yas'al, annabin Allah ba zai tambaya ba illa ja'idan, sai abin da zai yi, ghaira mustahilin, ba abin da ba zai yi ba. Ko to mu dawo maganan munafikai. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi abin da ba zai yi ba a gurin Allah ko bai nema ba? Ana ga kun yi shiru ana jin tsoro. Eh? Ka san magana in ta shafi babban mai gida, to dole a yi me? A yi taka tsantsan da ita. Eh? Ya nema ko bai nema? An fahimta yi. A ina za mu ga wannan a ƙur'ani? Mu duba ƙadiyya ta munafikai. Ba Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum ba, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Sannan shin annabi ya nemi gafaran Allah a ga munafikan ko bai nema ba? To mun ɗauki ka'idan nan balla yas'al illa ja'izan, ba zai roƙa ba sai abin da yake ya halatta. Kenan asalan inda ya halatta ne wa munafikai gafara, eh, ai Allah ba zai ɗauki annaba ga abin da ya halatta ba ya ce masa kada ka sake. Ana ganewa? So wannan matsala din ta ganin Allah subhanahu wata'ala da suke cewa tunda kaga Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, da ganin Allah ba zai yiwu ba, da ba zai nemi cewa zai ga Allah din ba. Sai mu ce haka nan ai gafartawa munafikai shi ma me? Shi ma ai zai yi ko? Ko ba zai yi ba? Da ba zai yiwu ba a gafartawa munafikai, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to shi ma da ba zai nemi cewa ayi me ba. Amma kuma ai Allah sai da ya faɗi dalili da ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falam mi. Kaga sai aka kawo falan ko? To sai aka faɗi ta'alili dalili, sai aka ce zalika bi annahum kafaru billahi, saboda sun kafarta dawa wa rasulihi, sannan sun kafarta dawa. Wallahu la yahdi alqawm alfasiqin, kuma Allah madaukakin sarki ba yadda za a yi ya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai ne zuwa ga hanyar aljanna bayan sun mutu akan kafirci. To anan wajen Ya za a yanzu? Masu ke cewa bai yi wa akalan, eh? Kenan a hankalce wannan ya aka yi. Sannan a ci gaban ayar bayan wannan abin da ya biyo baya, ba akwai wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan ba? Shin annabi ya tsaya ya musu sallah ko bai musu ba? Yayi. Sannan wala taqum alami, kakka sake tsayawa akan kabarin. In an yi sallah, in an tsaya kan kabari, shi kuma me za a yi? Addu'a. Sannan da ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum alami, aka sake faɗa cewa innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wan fasiqun. To ai dama a ilimin Allah ya riga ya tsara duk mutumin da ya mutu akan kafirci. Maganan ko shi yasa kaga can Allah ya ce ma kana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum, kamar yadda ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Don wani ya kafa hujja da cewa bai yi wa annabin Allah ya roƙi ko ya tambayi abu sai abin da yake ja'izi ne. To kenan dama ja'izi ne kuma annabin Allah ya roƙi Allah ya wa kafiri gafara? Kaga ba ja'izi ba ne. Shi yasa aka hana, aka ce ba zai yi ba. To yadda wannan hujja ba za ta zama tsayayya ba, to bai yiwa a kafa hujja da wannan a ce wannan dalili ne akan cewa ja'izi ne ganin Allah a hankalce a duniya. Ko musamman in muka yi la'akari da hadisin da ya zo cikin Muslim, annabi ya nasanta cewa innakum lan taru rabbakum, ku ɗin nan ba za ku ga Allah ba hatta ta mutu, har sai kun mutu sannan za ku ga wa. To kaga maganan a ce zai yiwu akalan bayan ga nassi, to wannan magana ce da ya kamata a duba ta. Walakin sai dai wuqu'uhu, aw kuwassa, wa mushahadatuhu, da mushahadar samil al-ghaib alladhi la ya'lamuhu, daga gaibin da ba wanda ya san shi illa man allamahu Allah, sai wanda Allah ya sanar da shi. Faqala lahu Allah ta'ala, sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, ai lan tutiqa, ba za ka iya ba, wala tahtamilu ru'yati, ba za ka iya ɗaukar ganina ba. Thumma daraba lahu mathalan, sannan sai ya buga masa misali mimma huwa aqwa, wanda yake shine mafi ƙarfi, min binyati Musa wa asbatu, akan ginin jikin Annabi Musa da kuma tabbatuwa, wa huwa aljabalu, shine dutse. Tunda ba yana daga cikin abin da Allah ta'ala ke kafa hujja da su ba wajen ainihin wato a ƙarfi. Ai ba za ka gane dalilin da yasa Allah ke ce maka wa ilal jibali kaifa nusibat ba. Duwatsu yadda aka kafa su, sai ka je can inda duwatsun suke. Ba nan ƙasar ku da ba komai ba, da an ce daga dutsen Kwatarkwashi sai dutsen Abuja, shikenan an gama. Ka je can da ka ga wani dutsen ƙwaya ɗaya yayi ɗarin dutsen Abuja. Eh, in ke meman dutse. Ai baban na kaje Allah na ce wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala mi tula ba. Baban da ba ne. Ai baban da Allah ya ce ya kafa duwatsu ba a ƙasa don su riƙe ƙasar, su zama notin da za su hana tawa motsi. Eh, baban da baka ga har a siyaki na alƙiyama Allah ya ce maka wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi, ya ce maka sun Allahi alladhi atqana kulla shay'in. Wannan aiki ne na Allah, sana'a ce ta Allah da yake itqanin komai. To ba banza kaga Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato ya haka ba, ba banza ba ne. To dan haka sai ya zamanto sai yake cewa ka wa kullu hadha laysa fihi ma yuhulu, sai ce dukkan wannan ba wani abu da yake kore ru'yatahu ko ru'yatuhu, ganin sa fi dunya, a duniya, bal fihi jawazuha alal jumlati. Eh, akwai halaccin ganin Allah a dunkule. Walaysa fi shar'i dalilun qati'un, wai babu dalili yankakki al istihalatiha, akan koruwarta, walamtina'iha, ko hannuwarta. Id kullu mawjudin, yayin da duk wani abu da yake wa samamme, fa ru'yatuhu ja'idatun, to ganin sa zai yiwu.
Ghairu mustahila, ba ba ne da za a ce ba zai yi ba. To tunda mun yarda cewa Allah mawjudun ne, samamme ne, to duk wani samamme to ganin sa zai yi, kuma daga ciki har da Allah. Anya ana gane karatun kuwa? Eh, to sai suka kafa hujja da wannan. To shine sai muka ce inda annabi bai ce ba innakum lan taraw rabbakum, ba za ku ga Allah ba har sai an mutu, to da shikenan. Wala hujjata, babu hujja in ja alqadi ya liman istadalla, ga wanda ya kafa hujja ala man'iha akan hana ta, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah, la tudrikuhu al-absar. Kuma ai mu ma mun nakashe wannan dalilin ko mun ce akwai bambanci tsakanin al-ibsaru da al-idraku, suna da bambanci. Da haka aya bata kore ganin Allah ba, tare da cewa uwar mumine, ɗaliba ga Annabi Muhammad, mata gare shi, abin da ta kafa hujja akan sa kenan. Sai muka ce a'a, akwai bambanci tsakanin al-idraku da al-ibsaru. Aya bata ce ba za a ga Allah ba. Abinda aya ta ce shine ba za a riski Allah ba. Riskar abu shine ka zo ka same shi, ka kewaye shi, ka masa kallon kwakwaf. Wannan ne ba wanda ya sai ma Allah wannan. Ita kuma aya ba haka ta ce ba, cewa ta la tadriku wal absaru. Saboda haka ba duk abin da ka gani ba ne ka riska. Duk nan muna kallon rana, in gari ba za ta fito, amma daga wannan ganin da ka ganta shikenan. Eh, ba wanda ya taba zuwa inda rana yake take ya ga farkonta daga ƙarshen ta yi mata ganin kwakwaf, ko akwai? Ya ga gabanta, ya ga bayanta. To wannan ganin ne ba wanda ya sai ma Allah wannan ganin. Abinda aya take magana kenan. Liktilafi ta'awilati fil aya, saboda sabanin fassarori da ƙara wa juna ilimi da malamai suka yi a aya. Iz yayin da laysa yaqdi qawlu man qala, bai hukunta zancen wanda ya ce fi duniya, a duniya, al-istihalata, koruwarta. Wa qad istadalla ba'dhum bi hadhihi al-ayati nafsiha. Kai ayat da wasu suka kafa hujja cewa wannan din la tudriku al-absar, ba za a ga Allah ba, ita ce kuma dalilin wasu ala jawabin ru'ya, akan cewa kai ita ce ma ayat da take nuna za a ga Allah din. Wa adam istihalatiha ala aljumla, da rashin kore cewa ba za a ga Allah ba gaba ɗaya. Wa qad qila, sai aka ce la tudrikuhu absarul kuffari, abin da ayat take nufi idan kafire ne ba za su ga Allah ba, saboda ko a lahira kaga Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idin. To su gobe alkiyama kafirai, mafhumi na ayat in an sha makance kafirai ba za su ga Allah ba, to su kuma mu'mine za su ga wa? Za su ga Allah. Wa qila, wasu suka ce la tudrikuhu al-absaru shine la tuhitu bihi, ba za ta kewaye da ganin da san da riskar Allah ba. Wa huwa qawlu ibn Abbas, ita ce tafsirin dan Abbas. Kuma dama abin da muka ce al-idraku da ma'anan al-ihada, ka riski Allah ka mai ganin kwakwaf, to ba wanda ya isa. Wanda kuma shine tafsirin Abdullahi dan Abbas ko. Wa qad qila, an ce la tudrikuhu al-absar inma yudrikuhu al-musiruna, masu basira suna riskar Allah. Wa kullu hadhihi al-ta'wilat la takbi man ar-ru'ya, dukkan wa'annan fassarorin ba sa hana ganin Allah, wala istihalatiha, ko koruwarta. Wa kadhalika, haka nan alqadi idan ce la hujjata lahum, ba su da hujja, bi qawlihi, da fadarsa, lan tarani, ba za ka ganni ba. Saboda ko wanda suka kafa hujja da cewa lan tarani din lanci ta har abada, wa qawlihi tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka. Inda Allah ya ce mana walamma jaa Musa limiqatina, lokacin da Musa izo miqatin mu, wa kallamahu rabbuhu, Allah yayi magana da shi, qala, sai ya ce rabbi arini anzur ilayka, Allah ina so in ganka ko. Qala, sai Allah ya ce masa me? Lan tarani, ba za ka ganna ba. To wannan lan din sai suka ce har abada, amma walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai ya ce lima qaddamnahu, saboda abin da muka gabata, wal annaha laysa ala al-umum. Sai ya ce lan tarani ba ta kan umumi na cewa hukuncin ya shafi kowa da kowa. Wal anna man qala ma'anaha, saboda wanda ya ce ma'anarta a nan lan tarani fi dunya innama huwa ta'wil. Yace wanda suka ce ba za a ga Allah a duniya ba da ma'anar lan tarani, sai ya ce ta'wili ne. Wa aidan falaysa fihi nassu alimtina. Alqadi ya ce a ciki har yanzu babu nassin da ke nuna cewa ba za a ga Allah ba. Wa inna ma ja'at fi haqqi Musa, ta zo a haƙƙin Annabi Musa ne.
Shi Annabi Musa shi Allah ya ce lan tarani, ko kuwa? To muna da daga al'adna ila al'a'la da kuma al'adna ila al'adna. Idan abu ya kori ga annabin Allah ko a matsayin su waɗanda suka fi kowa daraja, to ai min babu aula ya kori ga waɗanda ba annabawan ba. An fahimta yi? Eh, kaman a fara da su annabawan a ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Kaga an ce da sun yi, to kaga in za a faɗa wa annaban haka, ka kai da ba annabi ba, sai ka gane nan gurin ci dukan mara lafiya ake dan mai lafiya ya saduda, ko kuwa? To in Allah zai kore ganin sa ga Annabi Musa, to qiyasul aula min babu aula ga wanda bai kai Annabi Musa bai shafa ma kansa lafiya cewa ba zai ga Allah ba, tunda shi zai je magana da Allah din, sai kuma aka ce ba za ka gan shi ba. To kai da kuma ba magana kake da shi ba, za a yi? Kaga shi yafi komai sauƙi. Sai yake cewa wa haythu tatatarraqu at-ta'wilatu, duk lokacin da ta'wili zai bujuro wa nassi, tatasallatu lihtimalatu, wanda alihtimalatu ɗaukan fassarori zai tasallatu a kansa, walaysa lilqati ilayhi sabilun, to ba an yanki zuwa ga wannan a ce hujja ne. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce tubtu ilayka, ay min su'ali, na tambayata, ma lam tuqaddirhu li, abinna baka kaddara shi gare ni ba. Wa qad qala Abubakar al-Hudhali fi qawlihi lan tarani, ay laysa li bashar, bai yiwa ga wani mutum an yutiqa, ya iya ganin, an yanzura ilayya fi dunya, ya ganna a wannan duniya. Wa annahu man nazara ilayya mata, duk wanda kuma ya ganna a duniya zai mutu. Wa qad ra'aytu li ba'd as-salafi, ya ce na gani ga wasu sashen magabata, wal mutaakhirin, ma ma'anahu, ga waɗanda suka zo bayan, ma'anarsa shine anna ru'yatahu ta'ala fi dunya, ganin Allah a duniya, mumtani'atun, ba za ma ta yiwu ba, li da'fi tarkibi ahli dunya, saboda raunin tarkibin jikin dan adam. Kuma kaga haka Allah ya faɗa, ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin, daga rauni, summa ja'ala min ba'd da'fin quwwa, summa ja'ala min ba'd quwwatin da'afan wa Shayba. Rauni ya ƙara biyowa, sannan ga me, ga furfura ko? To ba zai yiwu ba dan adam iya ganin Allah a duniya, wa quwahu, da kuma ƙarfin jikinsu, ba zai iya ganin dan adam a duniya ba. Wannan dalilin yasa ko ga ba ma Allah ba fa, tarkibin jikin ɗan adam ba zai iya ganin mala'ika ba, ballanta na Allah. Shi yasa ai da suka matsa cewa a aiko mala'ika, ai Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Inda za mu turo mala'ikan, dole sai an mai da shi mutum. Kuma wala labasna alaihim me abin da ya rikitar da ku a farko kuka ce mutum ne, ba za ku yi imani ba. In ya koma mutum din, maganar dai da za ku sake faɗa kenan, ku ce mutum ne. To kaga shine muka ce akwai qiyasul aula. Idan tarkibin jikin ɗan adam bai iya ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika a duniya, to dala ya kuma za a iya ganin mahaliccin mala'ika a wannan duniya dai? Bai yiwa. Yasa zaka ga Annabi Ibrahim da aka tura mala'iku, wala qad rusuluna Ibrahim bil bushra, a suran mutane suka ji. Da suka tashi daga wajen Annabi Ibrahim, falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'at al-bushra yujadiluna fi qawmi Lut. Daga nan da suka gangara suka tafi wajen Annabi Lut, shi ma a sura tawa fa mutane suka tafi. Nana Maryam da aka tashi turo mala'ika Jibril, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan mai da a sura ta mutum. Na faɗa muku na ce mutum ɗaya ne fa ake saɓani akan shi, ko aka tabbatar ya taɓa ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika, shine Annabi Muhammad. Amma har annabawa ba sa iya ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika in ba lokacin mutuwa ba ne. Da shi yasa kuma duk ran da ka ga mala'iku sun duro, sun diƙo a surarsa ta mala'iku ka gansu, to na rantse maka da Allah, ranan ba rana ba ce wai kuma ka ci gaba da zama a wannan duniyar. Dole kawai da ka gansa sun duro a surarsa ta mala'ika, a gani. To kuma ko sahabbai da suka samu ganin arzikin mala'ika, Saboda wahayi na zuwa, ai kaga ba zuwa masahabbai yake a sura ta mala'ika ba. Itala alaina rajulun shadidu bayadu siyab, ai kaga a surar mutum yake zuwa. Sannan akwai sahabin Annabi kyakkyawar Dihiyatul Kalbi da yake yawan zuwa a surarsa, wani lokaci sai ya zo ya tafi sannan a gane mala'ika ne zai tafi a wannan surar. Ko kuwa? Eh? Ka gani? Aljani ma ko? Ka gani? Aljani ko? Eh, to wataƙila wasu na gani. Ka san ido ido ne ko? Kuma dama dalilin da yasa aka ce mai aljani din saboda a ɓoye yake, huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajannatun fi butuni ummahatikum. Wani lokaci za su shigo su zauna majalisi irin wannan, su yi mu'amala da ku su tafi, wanda zai iya gane aljani. Allah ya sa an gane, kafa tsorata ba. Wallahi kanka ce kwasa ne malai shanunu. Akwai wani ya ce suna karatu a jami'a, ya ce daga ran da ya gane wanda suke tare da shi a ɗaki ba mutum ba ne, shi kuma daga ranar ya bar ɗaki. Za ku yi haɗuwa da wani a makaranta tun daga level 1 har level 4 ku gama, kuna karatu da shi, kuna kwana ɗaki da kuma na rantse da Allah ba mutum ba ne. Ya ce kawai wata rana dalili da ya sa zai iya gane cewa ba mutum ba ne, suna gidan sama. Shi kenan. Hadari ya taso babbab babbab, sai kwashi kayayyakin ɗakin sai ya watsa su waje. Ya ce daga gidan sama kawai yana kallon sanda so kayan ya dawo, kawai hannun shi ya zira daga sama zuwa ƙasa ya kwaso kayan ya dawo. A jama igo. Wallahi kai ka sani ai tajriban mu, experience din mu ta samu gane wannan titin da kuke gani, lafi da Allah ba duk motar da ka gani ba ne shaƙe da mutane mutane ne. Wallahi kana iya ganin mota da mutane a ciki, amma wallahi ba mutane ba ne. Amma ba ka tsorata jama'a. Eh, ban da tsoro jama'a. Ko to kaga sai yake cewa wa kauniha, saboda kasancewar ita duniya mutagayyiratan, saboda caccanzawa take, aradan lil afati, saboda wajen bujirowa aibobi ne. Yau kana lafiya, gobe baka dawa. Yau kana yaro ka zama matashi, gobe ka komawa tsoho. Kaga mutagayyiratan, caccanzawa take. Sannan walfana, daga caccanzawa sai kuma karewa ya biyo baya. Abinda Allah ya sa wa duniya kenan tsari. Falam takul lahum quwwatun, da aka tsarin da Allah ya wa duniya, dan adam ba shi da ƙarfi alal ru'ya, ya iya ganin Allah subhanahu wata'ala a nan. Fa idza kana fil akhirati, amma idan lahira ta zo, wa rukibu tarkiban akhar, aka sake hawa da dan jikin dan adam wani yanayi na halitta na daban. Tunda ko yan aljanna ba Allah cewa inna insha'ana hunna insha'a ba, waja'alna hunna min urban atraba. Kaga za a mayar da duk matan aljanna yan mata, sannan waɗanda yake shekarunsu ɗaya, sannan kuma bayan shekarunsu ɗaya wacce nonon ta a tsaye yake bai faɗuwa. Tabanin nawa na duniya ko? Wa ruziqu quwwan sabitatan baqiyatan, aka azurta su da ƙarfi na dindindin mai dawwama. Wa atamma anwara absarihim, aka cika wato hasken ganin su ba irin gani na duniya ba. Ko? Inda ko wasu a nan duniya ma ai Allah ko ganin bai azurta su da shi ba. Wasu sai sun fara ganin, daga baya ganin ya zo ya samu matsala a daina gani, tunda ko cikin sahabbai wasu da dama sun samu jarrabawar da da suna gani suka dawo suka daina gani. Wannan yasa Annabi ya ce duk mutumin da Allah ya jarrabe shi ya ɗauki masa masoyansa guda biyu, idanunsa kenan, ya haƙuri, ba abin da Allah zai canza masa da shi in ba aljanna ba. Kuma daga ciki har da Abdullah dan Abbas. Sannan wa qulubihim, da kuma zukatansu, qawu biha alami ala ru'ya, wanda za su iya samun ƙarfi da ita akan gani. Wa qad ra'aytu, na ga nahwa hada, kwatankwacin wannan, limalik bin Anas rahimahullah, qala, ya ce lam yura fi dunya li'annahu baqi.
Ba za a ga Allah a nan duniya ba, saboda shi Allah wanda yake wanzajje ne, ba ya ce kullu man alaiha fan ba wa ya baqa, duk abin da ke bayan ƙasa zai ƙare, wanda zai wanzu ba zai ƙare ba shine Allah. To ita duniya tun da gidan ƙarewa ne, to ba zai yiwu ba a inda ake ƙarewa kuma a ga wanzajje a nan. Sai ya ce wala yural baqi bil fani. To a nan ba a ganin albaqi wanda zai wanzu Allah, duk da wannan kalman albaqi din ba sunan Allah ba ne, saboda ba a sa ma Allah suna sai dai abin da ya sa wa kansa. Anya ana ganewa? Eh, in Allah subhanahu wata'ala ya faɗa aiki ya sa wa kansa suna, to shikenan. Sai a amma daga aiki, daga waye baka ba za a ce ma Allah albaqi. Daga fantaqamna ba za a ce ma Allah almuntaqimu ba. Ko daga mai Allahu yastahzi'u bihim, ba za mu ce daga cikin sunan Allah akwai almustahzi'u ba, mai yin izgili, ba za mu faɗi wannan ba. Ko kuwa an fahimta yi? To bilfani, to wala yura albaqi, ba za a ga Allah wanda yake wanzajje ba bilfani ga a nan duniya wacce take ƙararriya. Fa idza kana fil akhirati, idan ku lahira ta zo, wa rizqu absaran baqiyatan, aka azurta su da ganin ido na dindindin, to ru'yal baqi bil baqi, to ganin idan ka da yake madawwami na lahira sai kaga Allah albaqi wanda shi ma yake madawwami. Ko kuwa kaga an baka ganin da yake zai dawwama ba zai kare ba, to lokacin ne zaka iya ganin Allah albaqi. Amma da wannan idan naka wanda zai kare yana da lokaci, kuma kaga albaqi a nan, a ai ba zai taba yiwa ba, ba zai taba yiwa ba. Wa hadha kalamun, wannan zance ne hasanun mai kyau, malihun mai daɗi. Walaysa fihi dalilun, amma alqadi ya ce a ciki babu dalili al-istihalati akan koruwar haka, illa min haythu da'ful qudra, sai dai ta fuskar wato raunin iko. Fa idza qawwa Allah ta'ala, idan Allah ya ƙarfafa man sha wanda ya ga dama min ibadihi daga cikin bayansa, wa aqdarahu ya bashi iko ala hamli aba'ir ru'ya, akan ɗaukan nauyin ɗauka din gani din, lam yamtani fi haqqihi, ba zai hanu a haƙƙinsa ba. Ma'ana ya ce abin da ya hana, in Allah ya ga dama ya so ka gani din, sai kuma ya ƙarfafa jikinka ya baka ikon gani din. Wa qad taqaddama, ya gabata ma dukira, abin da ya gabata fi quwwati basar Musa, a ƙarfin ganin Annabi Musa wa Muhammadin sallallahu alaihi ma wa sallam, da Annabi Muhammad, wa nufuzi idrakihi ma, da kuma zartuwar riskarsu bi quwwatin ilahiyya, da ƙarfi na Allah munihaha wanda aka yi musu baiwa, la idraki dan riskan ma adrakahu, abin da suka riske shi, wa ru'yatu ma ra'ayahu, da ganin abin da suka gani, wallahu a'lam. Ke sa muka ce da'awar Annabi Musa da ta manzon Allah tana kamanceceniya gurare da yawa, sai gurare yan kaɗan. Wa qad zakara al-qadi Abubakar al-Baqillani kenan fi asna'i ajwibatihi an al-ayatayn, lokacin da yake ba da amsa akan waɗannan ayoyin guda biyu, ma ma'anahu, ga ma'anarsa cewa anna Musa ra'a Allah falidhalika kharra sayqan. Shi wannan Abubakar al-Baqillani sai ce Annabi Musa ya ga Allah, da haka sai ya zamanto Annabi Musa ya faɗi sumamme. Wa annal jabal, kuma dutse, ra'a rabbahu, shi ma dutsen ya ga Allah. Haka al-Baqillani ya ce. Fasara dakkan, sai dutsen iniki bi idraki, da riskan da khalaqahu Allahu lahu, Allah ya halitta gare shi. Wastanbada zalika, wallahu a'lam, ya fitar da hukunci daga wannan min qawlihi walakin unzur ila aljabali, sai dai ka kalli dutse, fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya bayyana daga inda yake, fa sawfa tarani, to zaka gani. Thumma qala ha huna, sannan sai ce falamma tadalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa saiqa. Sai ya ce wa tajallihi, tajallinsa lil jabal ga dutse, huwa zuhuruhu lahu, shine bayyanan Allah ga dutse din, hatta ra'ahu ala hadha alqawl, har sai da Allah, wato har sai da dutse ya ga Allah din. To sai ya kafa hujja cewa idan dutse ya gawa, domin babu aula Annabi Musa ya ga Allah, sai kafa hujja da wannan ayati, to shi ma Annabi Musa fa ya ga Allah. Amma in ka koma siyakin ayar farko, Allah sai ya ce lan tarani, ba za ka yi mai ba, amma walakin unzur ila aljabal, ka kalli me, fa in istaqarra makanahu, ba sharadi ba ne. Duk kowa ya riga ya sani akwai fi'ilul sharti, akwai jawabu sharti.
Kuma sai fi'ilu sharɗi ya samu sannan ake samun mai jawabu sharɗi. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya tabbata a inda yake babu abin da ya faru, to fa sawfa tarani. To da sannan zaka yi me? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah ya yi tajalli gawa da dutsen, kaga ba a ce shi Allah bai ce dutsen ya gan shi ba. Tajalla rabbuhu lil jabal, dan dama dutsen aka ce ya kalla. In dutsen bai samu matsala ba to zai ga Allah, amma fa in dutsen ya samu matsala, kaga falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa mai daga narkewar dutsen zaka fahimci wannan sharadin da aka sa bai tabbata ba, balla jawabuhu wa jazaohu ya tabbata. Dutsen ma bai iya ɗaukar tajallin ba, ballantana ma ya fito Allah ya gan shi. Ko kuwa? To kaga maganar da shi Baqillani ya faɗa kenan. Wa qala Jafar bin Muhammad shagalahu bil jabal, ya shagaltar da shi da dutse hatta tajalla, har sai da ya tajalli. Walaula zalika, ba dan da aka ce ka kalli dutse ba, lama ta sa'iqan bila ifaqa, da daga wannan sumar da Annabi Musa da ya tafi kenan ko barka ba zai ba. Sai aka ce a'a, yanzu abin da za a kafin ni Allah in fito ka ganni, to kalli dutsen tukunna. In ka ga dutsen ba matsalar da ta faru, to wannan shine dalilin cewa zan iya fitowa ka ganni. To kallon dutsen ba kallon Allah ba, sai ya suma. To da Allah ya fara kallo ya fito ya bayyana ya gan shi, to da yayi mutuwar da ba zai tashi ba. Ina fata an fahimta. Wa qawluhu hadha yadullu, wannan yana nuni ala anna Musa ra'ahu, Musa ya gan shi. Wa qad waqa li ba'd al-mufassirin fil jabal annahu ra'ahu. Kun ga akwai wanda suke cewa dutsen ya gawa, ya ga Allah, wannan duk takalluf ne. Ko tunda Annabi Musa da ya farka ya ce tubutu ilayka wa ana awwalul mu'min, da haka Allah yayi mai kashedi ta qala ya Musa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Kaga fa kusma ataituka hukummi min ash-shakirin. Wa bi ru'yati al-jabal lahu, da ganin dutse da yema Allah, shi dutse ya ga Allah, kamar yadda suka ce istadalla man qala bi ru'yati Muhammadin nabiyuna lahu, wato ya kafa hujja wanda ya ce annabi Muhammad ya ga al-ja'alahu dalilan, yayin da ya sanya shi dalili alal jawazi akan halacci. Wala miryata fil jawazi, kaga sun ce babu kokonto a cikin jawazi. Id laysa fil ayati nassun fil man'i, domin a cikin aya babu me nassi akan hani. Wa amma wujubuhu, amma wajibcin wannan li nabiyina sallallahu alaihi wa sallama ga annabin mu, wal qawlu da zance cewa bi annahu ra'ahu bi ainihi, ta ya ga Allah da idansa, falaysa fihi qati'un aidan wala nassun. Sai alqadi ya ce iya shi ma ba magana bace wacce take yankan ko nassi tabbatacce. Idil mu'awwalu fihi, abin da aka dogara akan sa ala ayatayn najmi, akan ayoyi guda biyu cikin suratul najmi. Ko ma zagal basaru laqad ra'a, kafin ma zagal basaru wa ma daga ma kadabal fuadu me ma ra'a. Wattanazu fihi ma, jayayya a cikin wayannan ayoyin guda biyu kuma da kafa hujja da su, ma'asurun abu ne wanda aka ruwaito, wasu su tabbatar wasu su kore. Kuma idan aka yi la'akari da siyaki, lalle zai tabbatar maka da cewa da waɗannan ayoyin dai ba za a iya kafa hujja ba cewa da su annabi ya ga Allah subhanahu wata'ala, saboda siyaƙin zaka ga siyaƙin maganan mala'ika ake, ko kuwa kamar yadda muka tattauna lan yanzu, lan tarani, ai zaka ga ita lan a Qur'ani ba a korewa a ce tana ɗaukan har abada, tunda da wannan ne suka kafa hujja cewa ba za a ga Allah duniya ba, ba za a ga Allah a lahira ba. Ko da ko an yi taukidin lan da abadan, siyaki ne zai nuna maka cewa lan din har abadan take nufi ko ba har abada ba ne. Yanzu na Maryamu Allah ya ce fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani falan ukallima al-yawma. Kaga ta amfani da falan ko, amma kaga al-yawma take nufi ba kowane lokaci ba. Kaga falan abraha al-arda hatta ya'dana li abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul Hakim. Kaga lan din ba har abada take nufi ba.
Tana da lokaci. To ko da an yi taukidin ta da abadan, amma yanzu a siyakin munafikai da muka yi magana, muka ce Allah madaukakin sarki ya ce falan yaghfir istaghfir lahum aw la in tastaghfir lahum 70 maratan falan me dalilin da yasa lan ɗin nan za mu ɗauke ta har abada? Saboda siyaki. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi ko saboda mun riga mun san cewa mutum ya riga ya mutu ya kafarta da Allah da manzon Allah, to har abada Allah ba zai gafarta mai ba, ko ba gaskiya ba? To kaga sai yake cewa wal ihtimalu lahuma mumkin, da aka ya ɗauki wannan ya ɗauki wannan zai yi. Wala athara qati'un mutawatirun anin nabi sallallahu alaihi wasallama bidalika. Alqadi ya ce babu wani asari da ya zo yanke wanda yake magana cewa kai tsaye wannan nassi ne wanda baya ɗaukar tawili, wanda ya tabbatar da cewa annabi ya ga Allah subhanahu wataala. To kaga wannan magana da dan izala ne ta da an shiga uku, za su ce aikin annabi ne kawai ko. Wa hadisi ibn Abbas, hadisi Abdullah dan Abbas, khabaru labari ne an itiqadihi akan aqidarsa shi, akan abin da ya kulci, lam yusninhu ila annabi, bai jingina shi zuwa ga annabi ba. Fa yajibu al-amalu bi i'tiqadi mutadamminhi, sai ya zama wajibi ne yin aiki da abin da shi ya kudirce. Wa mithlu hadith Abi Dharr fi tafsir al-aya wa hadith Mu'az, da hadith muhtamil lit-ta'wil, wa huwa muttarib al-isnad wal matn, kuma hadisi ne akwai ittirabi, akwai kuma me wa sanadin da matanin akwai ittirabi. Wa hadith Abi Dharr al-akhar muktalafun muhtamilun mushkil, kaga hadisi ne wanda aka yi saɓani akan sa, sannan yana da ihtimali, sannan akwai iskali. Wa ruya an ruwaito nurun anna arahu, haske ne, ta yaya za in gan shi? Wa haka ba'du shuyukhina annahu ruya an ruwaito nawranun arahu, ko haske ne na gan shi. Wa fi hadithihi al-akhar sa'altuhu fa qala, na tambaye shi sai ra'aytu nuran, na ga haske. To kaga in mun ɗauki ma ruwayar da take cewa ra'aytu nuran, ai kaga shi Allah ba haske ba ne ko? Abin da ya faɗa a Qur'ani ya ce Allahu nurus samawati wal ardi, malaman tafsiri sun ce Allah shine wanda yake haskaka sammai da ƙasai da shari'a. Ba na nufin cewa tsagwarin haske ba ko? Walaysa yumkinu lihtijaj, ba zai yi ba a kafa hujja bi wahidin minha, da ɗaya daga ciki, ala sihhatir ru'ya, akan ingancin gani. Fa idza kana sahihu, idan ya zamanto abin da ya inganta ra'aitu nuran, na ga haske, fa huwa qad akbar annahu lam yara Allah ta'ala, shi ya ba da labari cewa bai ga Allah ba, inna ma ra'a nuran, ya ga wani irin haske ne, mana'ahu, wanda ya hana shi, wa hajabahu, ya sha makanci an ru'yatillahi ta'ala, akan ganin Allah. Wa ila hadha yarji'u qawluhu nurun anna arahu, ay kaifa arahu. Da aka tambayi annabi kaga Allah kuwa? Sai ya ce nurun anna arahu, ay kaifa arahu, ta yaya zan iya ganin Allah ma'a hijabin nuri al-mughashsha lil basari, tare da hasken da ke lullubewa ido ba zai iya ganin Allah din ba. Shi yasa suka ce a wannan hadisin dole sai ka kaddara nurun anna arahu shine hala baini wa bainahu nurun anna arahu, ya kange tsakanin ni da shi wani haske, to ta yaya zan ga Allah subhanahu wa ta'ala? Wa hada misalu ma fil hadith al-akhar hijabuhu an-nur. Annabi ya ce abin da ya sha makance tsakanin Allah da mutane shine wa? Shine haske. Wannan hadisin kuma yana cikin Muslim. Wa fil hadith al-akhar lam arahu bi aini, ban gan shi da idona ba, walakin ra'aytuhu bi qalbi, na gan shi da zuciyata marrataini. Wa tala thumma dana fatadalla, sannan ya matsa ya ƙara mai matsa. Wallahu ta'ala qadirun ala khalqil idrak alladhi fil basari bil qalbi aw kayfa sha'a. Da haka alqadi ya ce Allah yana da iko wajen halittar riskar abu wanda ke cikin mai gani a zuciya, aw kayfa sha'a, yadda ya ga dama. La ilaha ghairuhu, ba wani abun bauta wanda ba shi ba. Fa in warada hadithun nassun bayyinun fil babi u'tiqida, idan wani hadisi ya zo ya zama nassi a wannan babin wanda aka kudurci, wajabal masiru ilaihi, sai a koma zuwa gare shi. Iz la istihalata fihi Wala mani'un qati'un yarudduhu Allah, wallahu al-muwaffiqu lis-sawabi. Haka Alqadi Iyad ya ainihin wato faɗa a cikin wannan babu. Maganganu guda biyu zan rufe da suna ga ana nuna mun cewa lokaci yayi. Magana ta farko shine maganan aikin hajji kwanan nan da ta sake tasowa da wata siga ta daban. Wannan tambayoyi muke yi, kuma musamman waɗanda suke jagororin addini a ƙasar nan, su Allah subhanahu wata'ala zai tambaya. Kuma musamman waɗanda suke maganganu a yanzu, ma dama aka ci gaba da tafiya a haka, to zai zamanto hukuman alhazai ta ƙasa nakun ba ta da kowane irin amfani a wajen musulmi. Na san kwanan nan kun ji kun gani wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai sun watsa. Ƙasa ce da Allah ya haɗa mu zama ƙasa ɗaya da mu da waɗanda ba mu ba. Kuma mu a addininmu na musulunci bai yadda ba mu mu ce a ba mu haƙƙin mu, sannan a ba mu haƙƙin wani mu haɗa mu riƙe. Allah ma bai yadda da wannan ba. Kuma shugabanni muna faɗa masa cewa su waɗanda ba musulmi ba ko da za su samu dama su su yi haka, da ku addinin ku bai ba ku dama ku yi haka ba. Allah ce mana was sama'a rafa'aha wa wada al-mizan alla tatgaw. Sama Allah ya ajiye ta, ya kawo ma'auni yasa yake kuma kada ku ƙetare iyaka a wannan ma'aunin. To kwanan nan na san sai ga tambayoyi mutane na yi maganan aikin hajji ta ɓangaren waɗanda ba musulmi ba. Inda su ma ai sun ƙirƙiri ko kuma sun ce yanzu ibada ne zuwa Jerusalem ko? Idan mutum ya je can ya dawo sai a ce masa jefi. Ko kuwa? Na ga wancan yana dariya. Sai a ce masa jefi ko? Kamar yadda in mutum ya je Makka ya dawo sai a ce masa Alhaji. To su ma wanda ya je Isra'ila ya dawo sai a ce masa jefi. Ko? To kwatsam muna zaune sai muka ga yanzu a ƙasan nan wai aikin hajjin su da suke zuwa, kuɗin da suke zuwa, ba kakkai la'akari da wai yawan ƙarancin su ko yawan mu. A'a, ma dama abu na ƙasa ne, mu muna da haƙƙi, su suna da haƙƙi. Bai fa kamata ba fa ya zamanto ana ƴan buwa da ƴan mura ba. Ko ba gaskiya ba? Abinda suke zuwa sai aka ce an raba abun biyu. Yanzu kaman aikin hajji yanzu kafin a fara zuwa yanzu, ba an ci a fara ajiye miliyan 8.5 ba, kafin daga baya a san nawa ne za a yanke ma kujera kuɗi sannan a zo a cika raguwa. To su abinda suke biya sai aka raba su biyu, kamar miliyan 8 yanzu sai aka ce an raba ta biyu, an dawo da shi miliyan 4. Sannan a cikin miliyan 4 nan kuma za a ɗauki guzuri a basu. Su fa haka aka yi a ɓangaren su ba. Muna da shugabanni, muna da jagorori na addini. Ƙasar da take da musulmi da wanda ba musulmi kuma ana so ta zauna lafiya. Wanda wasu daga cikin waɗanda ba musulmin ba masu adalci su suka ga wannan abun fa bai dace ba, suka tashi suka fara kiraye-kiraye. Cewa ma dama za a ba al'ummar musulmi su suna biyan wancan kuɗin, su kuma a zo a raba biyu, a ce su biya rabi, sannan a rabin ma a ciki za a ɗauki guzuri a basu. Wannan abin ya kamata a duba. Bambanci fa tsakanin aikin haji da umara shine za a fita a je Mina daga 8 ga wata ne ko? 7 ga wata za a fita da daddare, 8 ga wata da 9 ga wata a je Arfa, 10 ga wata a dawo. Wa'annan zaman da za a yi na Mina shine fa bambancin sa da aikin umara. Ba mu san tambayar da wasu ke yi, ta yaya za a yi yanzu idan za ka tafi ka je kai umara, kai sati 2, kana iya zuwa ka je kai umara da naira miliyan 3 ka dawo, amma aikin hajji a ce a karan farko an sai ka sa naira miliyan 8.5 a matsayin shine kuɗin kujera ta farko. Da an ce ana sa tallafi a aikin hajjin nan. Wancan shugaban da ya tafi, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe maka kurakuransa.
Amin.
Shi ya zo ya cire wannan tallafin da ake sakawa akan aikin hajji. Yanzu bincike ya nuna in ba aikin hajji ba za ka iya zuwa ƙasashe daban-daban ba yadda za a yi ka kashe wannan kuɗin ka dawo. In ka riga ka tafi Makkan nan, motar da za a baka a matsayin motar zirga-zirga wacce fa za ta motar da za a baka daga ina? Daga Makka Madina ta kawo ka Makka ita ce ko?
Daga airport.
Daga iya a dama wannan an sauka motoci su kai ku masauki, in aje a kai ku ziyara in a Madina ne, in an gama a ɗauko ku daga Madina a kawo ku Makka shikenan. Amma ba wata mota da za a ajiye a masaukin ku a ce me duk sanda zaka je harami wannan motar za ta ɗauke ka, babu. To mutane suna magana, mu ba muna maganan wani yanzu wanda yake shugabantar hukumar alhazai ba, a'a, muna maganan tsarin ta tun a baya kafin zuwan wannan. Ai haka tsarin yake, shi ma tarar da tsarin ya haka ko kuwa. To muna maganan ne cewa shin shugabanninmu na addini, tun daga shugabanni masu gudanarwa da masu mulki, su waɗannan a ɓangaren su sun tashi ne sun yi wani hoɓɓasa, jagororinsu suka nemo mu wannan al'umma tasu sauƙi ta yadda wannan inda za su je ana iya raba su kuɗin biyu. Kamar yanzu dan Allah yanzu idan aka ce yanzu an dawo da kujeran aikin hajji miliyan 4, al'umma ta samu sauƙi ko bata samu ba? To su fa kwatankwacin abin da aka yi musu kenan fa. Suna biyan kuɗin, aka zo aka datsa kuɗin rabi, sannan aka ce a cikin rabin nan kuma za a ba su guzuran da za su je su. To wallahu a'lam, ba mu sani ba, shin shugabanninmu da shugabannin addini su suka gaza ne su bi irin hanyoyin da waɗannan suka bi don a samar wa da al'umman musulmi sauƙi? Su waɗannan nasa sun bi koya abin yake, wallahu a'lam. Saboda haka akwai buƙatar wannan yana cikin dalilan da zai sa duk yadda wani lokaci zaka nemo wa shugabanninmu uzuri, wallahi akwai ƙofar da ko kana so ka rufe ta, wallahi ba za ta rufe ba. Kuma yanzu ban san yadda za a yi ba al'ummar mu ta musulunci su gamsu ana rayuwa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ko dan saboda an ga mun maida mun ɗauka cewa ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne, duk sanda aka ce kuɗi ya ƙaru kowa kawai sai dai ya fatan cewa Allah ya bashi abin da zai je. Kuma sai ka kasa gane galibin da an ce an ba mutum shugabancin irin waɗannan guraren, in dai ba wani abu a ciki, mai dai sa da an je aikin hajji an dawo sai ka ji an ce wani ma EFCC na neman sa, wani ma EFCC nawa na neman sa a ciki. Saboda haka gaskiyar magana, wallahi tun daga shugabanninmu na addini da gwamnoni a jiha da duk wanda Allah ya ɗora mu wannan nauyin, wallahi su tashi su yi abin da ya kamata akan wannan matsalar. Kuma yadda yanzu aka rage mu wa'incan, to akwai buƙatar ita ma al'ummar musulmi tana buƙatar wannan adalcin a ƙasar nan. Wannan mu shine kiran da muke yi a karan farko a wannan. Kuma Allah ya ba su ikon su tashi su yi abin da ya kamata akan wannan. Amma wannan ba sai an faɗa maka ba cewa ba asasi ba ne na adalci. Ko gida ɗaya ne akwai mutane guda biyu, abin da ke zaunar da gidan lafiya, kai ka haife su, kai ne ubansu, to abin da kai mu wannan ka ba wannan. Amma ran da ka ba wannan yana kallo baban ku ɗaya, ka ɗauki 500,000 a baka, wani a ɗauki miliyan 10 a bashi, kuma a ce ana so gidan ya ci gaba da zauna lafiya. Kaga ai sai a hankali. Saboda haka Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata. Magana ta biyu wanda ita ce ta ƙarshe. Kwanaki ba da daɗewa ba, na san kun san abin da ya faru da 'yan jihar Kaduna wanda suka tafi Jos a yankin Mangu, wanda rigiman mu da wasu mutane ya sa wannan ƙadiyar fa gaba ɗaya an manta ta. Wasu kafofin yaɗa labarai sun ɗauka sun bubbuga 'yan kwanakin nan, kuma cikin waɗanda na gani ya fito ya wannan bayanan har da takaddun beli da komai shine Aminu J Town.
Yanzu wayannan mutanen da suka yi wannan ta'adin fa a Mangu, mutane daga jihar Kaduna waɗanda suka je biki, abin da fa yanzu dalilai da wasu kafofin yaɗa labarai suka nuna fa wannan mutanen 20 fa an ba da belin su fa. Shikenan sun kashe banza. Kuma kakkumanta disam irin wannan abin aka yi majanar alƙali Idris. Suka kashe shi, suka jefa shi ruwa da motarsa da komai. Daga ran da kes ɗin ya je kotu aka ce an ba da belin shi, kun sake jin wata magana? Ba ku sake ji ba. To mutane suna ta tambaya, wanda wallahi mu ma ba mu san amsar da za mu bayar ba. Cewa an ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ya je wannan ta'aziyar, kuma ya yi rantsuwa da Allah a gurin cewa wallahi zai ɗauki mataki, zai bi jinin mutanen nan da aka yi wannan. So ba su sani ba me ya faru. Shin ana biye da jinin ne kuma aka ba da belin mutanen nan da ake zargin su da kashe mutane 20? Wallahu alam. Ko an yi watsi da abin ne, an ta tuntuɓa ta na ce wallahi ni ban sani ba, ni ma ban da amsar da zan iya bayarwa. Ban sani ba. Wanda na ga wani rahoto da Daily Trust Hausa ta buga, hatta Inspector General na 'yan sanda na ƙasa, ganin yadda mutanen nan ana tuhumar su da kisan nan da dalilai ƙwarara akan kisan nan, yasa ya ce ba su yadda da wannan belin da aka bayar ba, a yi revoking ɗin belin a koma akan wannan kisan. Amma maganan jihar Kaduna da ina aka tsaya, ya aka bi an bi kitsin, na ce wallahi ni ma ban sani ba. Dan ban yi magana da kowa ba, ko kuwa? Gwamnatin jihar Kaduna tana da mai magana a madadinta da yawun yaɗa labarai. To ni tunda ban san komai ba ko mutane na tuntuɓa, an ce kuma za a bi wannan kes ɗin. Shin ya aka yi ana biye da kes ɗin nan mutanen nan 20 aka ba da belin su yayin da ake tuhuma su da wannan kisan? Na ce wallahi ban sani ba. Saboda haka yanzu ya rage wa hukumomi irin wannan abin yana cikin abin da zai ci gaba da tunzura mutane. Duk wanda aka mai abu yana ganin kai abin da zai shine ba zai haƙura ba ya rama. Kuma abin da muke faɗa mu hukumomi kullum, su dinga ɗaukar doka da mataki akan abu in abu ya faru, shi zai hana mutane ɗaukar doka a hannu. Amma na rantse da Allah in ana tamfarin da rayukan mutane haka, mutane su irin wannan kisan a kai su kotu, jibi kaga an sako su a ce an badawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba doka a hannu ba, wata rana in ana ɗaukar doka aka mutane sai sun ɗauka. Kuma shine abin da ke faruwa. Da haka masu tuntuɓa ta da masu bugo waya, ai an ce za a yi kaza, na ce to wallahi ni ma ban san komai ba. Kuma Allah ya hana cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Abinda baka sani ba bai kamata in yi magana a kansa ba. Kuma rayuka suna ciki. Dan abu na farko shine addini, abu na biyu sai ne rai. Shi yasa da dukiya da rai in suka haɗu sai dai a haƙura da dukiya dan rai ya tsira. Saboda muhimmancin da rai yake dawa da shi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kuma irin waɗannan abubuwan ba wai wannan ba ne na farko. A'a, ya faru, ya faru, ya faru, ya sake faruwa. Eh? Saboda haka ni ba zan iya cewa komai akan wannan ba, dan wallahi ban sani ba an ɗauki mataki ba a ɗauka ba. Ma eh? Ko kuwa? Ni ma ban sani ba. Saboda haka masu tuntuɓin ma ina aka tsaya, ni ma wallahi tallahi ban sani ba. Amma dai suna da haƙƙin mu sanar da su in ba su sani ba, in da ba su bu ba haƙƙin mutanen nan, to yanzu a tashi abuwa. In kuma an bi ba abu ba ne yadda ya kamata, to a tashi ai abin da ya kamata akan rayukan mutane. A'a, misali ai wannan shi zai sa gobe idan gwamnati ta ce za ta bi haƙƙin mutane, mutane su yadda da gaske za ta ba haƙƙinsu. In ku ba wani abu, to nan gaba duk wanda zai miƙe ce zai ba haƙƙin wasu, in an matsala ta faru ko ka faɗa sai dai mutane su ji, amma wallahi ba wanda zai yadda. Ko ba gaskiya ba? To ni ma ban sani ba, masu tambaya su ne tambaya ta. Wa bi hadal qadri kifaya, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.